نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في سركم وعلانيتكم، ثم اعلموا أن من حكمة الرب جل وعلا ابتلاء بعض عباده بأنواع البلايا بالأمراض في الأبدان، فيبتلي بعض عباده بأنواع الأمراض في أبدانهم، وهذا الابتلاء له حكم عظيمة. فمن ذلك أن هذا البلاء سبب لحط الخطايا والسيئات، كما في الحديث: ما يصيب المؤمن من نصب ولا وصب حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. ومن الحكم أيضا أن يستشعر العبد ضعفه وعجزه وعدم قدرته على دفع ما أراد الله وقوعه، فما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، والأمر كله بيد الله. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. ومن الحكم أيضا أن يظهر صدق إيمان العبد، فإن المؤمن حيال البلاء يكون صابرا محتسبا راضيا بما قدر الله وقضاه عليه، وغير المؤمن يظهر منه التسخط وعدم الرضا. ولذا يقول: إذا أراد الله بعبد خيرا عجل له العقوبة في الدنيا، وإن أراد به غير ذلك أمسك عنه حتى يوافي به يوم القيامة. وقال: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فعليه السخط. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinmu mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka tare da kiyaye dokokinsa. Abin da ya ce mu aikata, mu aikata, abin da ya ce mu nesance shi, mu nesance shi. Wannan shine maslahar mu, kuma mu yi wannan a bayyane ne ko a ɓoye. Mu kiyaye Allah a cikin sirrinmu, abin da muke aikatawa cikin sirri, mu sani cewa a wurin Ubangijinmu ba shi da bambanci da abin da muke yi a bayyane wajen abin da ya shafi iliminsa da saninsa da kiyayewarsa da kewayewarsa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku sani cewa lalle Allah yana da hikima babba mai girma a cikin sanya bala'i da jarrabar mutum da nau'o'i daban-daban na bala'o'i ta hanyar rashin lafiya da za a sanya wa mutum a jikinsa. Allah yana jarrabar wasu daga cikin bayinsa da wani nau'i daban-daban da wanda ya so na rashin lafiya a jikinsu. Wannan ibtila'i akwai hikima wajen samuwarsa. Kada ka ga cewa Allah ya jarrabe ka da wata jinya ko wata rashin lafiya ko wata cuta, ka yi tsammanin Allah ne baya son ka. A'a, Allah ne ya jarrabe ka. Ka kalli wannan abun a matsayin jarabawa ce, ba magana ce ta cewa Allah baya son ka ba. Daga cikin hikimomin bala'i da Allah zai jarrabi mutum da shi, na farko shine duk bala'in da ya same ka, to akwai kankarar zunubi a wannan bala'in, komai ƙanƙantarsa.
Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma yusibul mu'mina min nasabin wala wasab, babu wani abu na gajiya ko wata wahala da jinya da kuma jin raɗaɗi a jiki da zai samu mumini, hatta shaukata yushakuha, ko da ƙaya ce ya taka ta ta huda masa ƙafa ya ji zafi, to wannan abun ba zai faru ba, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, sai face Allah ya kankare masa wani abu na zunubansa da yake aikatawa. Don haka in Allah ya jarrabe ka da cuta kowace iri ce, kar ka ji haushin Allah, Allah ba a jin haushinsa. Kar ka ji haushin dan me wannan abu zai zo maka, a'a, kaddara ce Allah da ya rubuta zai kankare maka zunubi. Ɗaya kenan daga cikin waɗannan hikimomi, ya kankare maka zunubanka da ka aikata sakamakon wannan jarabawa. Ƙaya, kaga dai abin damuwa, ƙaya ce ta shiga a jikinka, ka ganta, ka sa hannu ka zare ta, ka jefar da ita, to wannan kawai an kankare maka zunubi. Ina ga babban bala'i, ko an ma gobara, ko kana ka an yanke maka kafa a asibiti saboda wata cuta da ta same ka, an yanke hannu, idan ka guda ɗaya kake gani, wani yana nan baya ganin gaba ɗaya, ko Allah ya ɗauke idan gaba ɗaya baka da shi, baka gani, kana tafiya da ƙafa da hannunka amma baka gani. Wani kuma kunnan ne ba shi da lafiya, baya ji, ga kunnan ga fatarsa amma baya ji. Duk wannan jarabawa ce da Allah Maɗaukaki ya sanya ta a cikin bayinsa, ba dan baya son su ba, ba dan yana ƙin su ba, ba dan mugunta ba, ba dan zalunci ba, a'a, dan ya jarrabe su ko za su yi haƙuri ko ba za su yi ba. Daga cikin hikimomin bala'i har yanzu shine mumini ya ji a jikinsa irin raunin da Allah ya masa, cewa ba shi da wani ƙarfi, ba shi da wata dabara, komai a gun Allah yake. In ya jarrabe ka, kana ganin ciwon ba ka so, ka rasa yadda za ka yi ka cire shi. Wani an yi yawon duk inda za a je a nemi magani an yi, amma Allah bai ga damar ɗauke ciwon ba, yana nan har yanzu. Wannan jarabawa ce daga Allah, ka yi haƙuri a kanta, ka ci gaba da neman magani. Ba a hana mu neman magani ba, kamar da za mu zo mu ji. Sannan har yanzu raunin mutum da gajiyawarsa za ta bayyana, da kuma rashin ikonsa a kan tunkuɗe abin da Allah ya so faruwarsa. Wannan abun zai nuna maka wani darasin daban, shine duk abin da kake gani a rayuwar nan wanda ba ka son a same shi, to ba ka da iko akan kau da shi. Tun daga cuta a jikinka ba a jikin wani ba, ka kasa maganinta, wannan alama ce ko darasi ne da izina ce cewa ka fahimci a duniya dole ka yi haƙuri da abin da ba ka so. Dole wani zai ɓata maka rai, dole wani yana da rai kana jin haushinsa, ba yadda za ka yi da shi, ka ƙyale shi, ba ka da iko ka kau da shi a bayan ƙasa. Dole wani zai aikata abin da ba ka so, ba ka so ka gan shi, ba ka so a ji labarin ya aiku, to ba ka da yadda za ka yi, dole ka yi haƙuri. Tun daga na jikinka ba ka iya ture shi ba, to ya za ka iya ture abin da ke kan wani? Duk wannan yana nuna mana matuƙar abin da Allah Maɗaukaki ya bamu na iko da ƙarfi cewa takaitaccen abu ne. Kuma ka sani har yanzu, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya ga damar faruwarsa zai faru, ko wani yana so ko wani baya so. Duk abin da Allah bai ga damar ya auku ba, to ko sam sam, duk ƙoƙari, duk yunƙuri, duk haɗin kai, duk karo karo, ba zai faru ba wannan abincin da Allah bai ga damar ya faru ba. Wa ya kai darajar manzanmu sallallahu alaihi wasallama? Amma mai Allah ya ce da shi? Allah ya umarce shi, ya ce da shi: ƙul, ka ce, la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni da kuke gani na, aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ni ɗin nan ban mallaki komai na amfani ga kaina ba, ban mallaki komai na cuta in tunkuɗe ta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. In a cikin al'umman nan babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja, an ce ya faɗi wannan, to kai kuma fa? Ashe dole kai haƙuri ka ga abin da baka so ka gani. Dole ne ka kwantar da hankalinka. Duk abin da ya ƙaddara zai faru, zai faru, ba za ka iya hanawa ba. Duk abin da ya ƙaddara ba zai faru ba, ba ka da ƙarfi, ba ka da ikon da za ka iya samar da shi a wannan ƙasa. Ya ci gaba da cewa, ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Allah ya umarce shi ya faɗa, kamar da yake a cikin Alƙur'ani a Suratul A'raf, ya ci gaba da cewa: walau kuntu a'lamul ghaiba, Inda ni na san gaibu, kaga kenan ashe bai san gaibu ba. Inda ni na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alheri, in ta tattaro alheri ya zo gare ni ni kadai. Wa ma massani yasu'u, kuma da wani mummunan abu bai taba ni ba. Ku duba fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi ya faɗa, ba gaya masa kawai aka ba, a so ake ya tabbatar da wannan abun har zuciyarsa, kuma ya tabbata, baya kokwanton abin da Allah ya gaya masa. Aka ce ya faɗi wannan cewa ban mallaki komai ba, kuma ba na iya tunkuɗe komai. Da na san gaibi, da na yawaita wa kaina alheri, kuma da na tunkuɗe sharri, babu wani sharri da zai same ni. Amma mu gani a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alheri ya same shi, babu alherin da ya kai annabcin da Allah ya bashi. Allah ya fifita shi akan wannan halitta, amma duk da haka za a je yaƙi a karya masa haƙori, duk da haka an kore shi daga garinsu, duk da haka zai rashin lafiya, duk da haka ya sha wahalhalu na zagi da cin mutunci, duk da haka har aka samu kafiri da ya kama masa wuya ya ci kwalarsa. Shine kuma yafi kowa a halittar Allah daraja. Don haka in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya jarrabe shi da wannan, kai wane ne da ba za ka samu jarrabawa ba a wannan duniya? Kai waye da ba za a jarrabe ka da rashin lafiya ba? Kai waye da ba za a jarrabe ka da yunwa da talauci? Kai waye da ba za a sa wani ya ƙi ka haka kawai? Dole a rayuwarka dole ne ka samu wani baya son ka, duk yadda kai kuma ba zai so ka ba. To sai kai haƙuri, ka natsu, ka kwantar da hankalinka. Duk abin da kake so ka nema a wurin Allah, banda abin da Allah Maɗaukaki ya hana a ɗauka na mataki. To ya ku bayin Allah, manzo sallallahu alaihi wasallama har yanzu ya karantar da mu cewa idan Allah yana son bawa da alheri, to yana gaggauta masa uƙubarsa ta lahira a yi masa ita a duniya. Ta hanyar me? Ta hanyar wannan cututtuka, bala'i. Yau baka da lafiya kaza, gobe baka da lafiya a kaza, gobe an jarrabe ka an taba ka nan, jibi an taba ka nan. Wannan duka zunuban da kake aikatawa, wanda da an barka da su sai a lahira a yi maka azaba a wuta, shine aka kaddara a yi maka ita a duniya dan ka koma lahira salim alim ka shiga aljanna. Don haka kada ka ɗaga hankalinka akan wani abu da ya same ka na musifa da rashin lafiya. Don haka sai manzo ya ci gaba yake cewa wa in arada bihi ghaira dhalik, in ko Allah ya so wani abu ba alheri ba gare ka, amsaka anhu hatta yuwafiya bihi, sai a ƙyale mutum har sai ran kiyama a haɗu da shi. Don Allah, inda zaɓi za a baka, da kai rashin lafiya a duniya, da ka zama gurgu a duniya, da ka zama makaho a duniya, da ka zama matalauci a duniya, sannan a lahira ka zama wasai ƙalau garau da idanka da ƙafarka, haƙwaranka cike, komai kana iya yi, a shigar da kai aljanna, rayuwar da ba ta yankewa, wanne za ka zaɓa? In cewa aka yi dole sai an yi ɗaya, za ka zaɓi a jarrabe ka a nan duniya, a kankare maka zunubai, sannan ka koma ga Allah. Don haka ya bawan Allah, ka daina ɗaga hankalinka saboda bala'i, ka kwantar da hankalinka, ka nutsu. Ba kai ne farau ba, kuma ba kai ne ƙarau ba, kuma abin yana nan haka sunnar Allah take wajen alaƙa da bayinsa. Kada ka ji haushin kowa, kada ka je kuma gun inda za a yi maka magani ta hanyar da ba daidai ba. Wannan kuma shine abin da za mu yi. Don haka ya ku bayin Allah, Allah ya ba mu ƙofar in mun haɗu da bala'i mu yi maganinsa. In ya sauka, a yi ƙoƙarin tunkuɗe shi. In ya sauka, in kuma kai kafin ya sauka kana da damar da za ka kauce masa, kauce masa. In ku Allah ya ƙaddara sai ya zo kuma ya zo, to ka ɗauki matakin da za ka tunkuɗe shi a hankali ta hanyar al'asbab. Asbab su ne sabubba da Allah ya sanya mana mai amfani da su wajen maganin bala'i. Cututtuka in san auku, me za a yi? A je gun likita a samu magani. Kada ka taka kafarka ka je wurin wanda kake tsammanin yana da ilimin abu alhali ba shi da shi, shine boka da 'yan duba da 'yan damfara. Kana tsammanin cewa za su yi maka maganin wani abu. Ya kamata ka tuna abin nan da aka ɗora maka, lokacin da aka ɗora maka, waɗannan mutanen ba su sani ba. Babu wani boka da yake da ilimin cewa za a jarrabe ka da rashin lafiya kaza sai da abin ya auku. Don haka kar ka je ka sai da imaninka a gurin irin waɗannan mutane, ka nemi sababi na shari'a, ka koyi ruƙiya shar'iyya. Yanzu mutane sun Sakankance da lalaci, su je a koya musu karatu da zikiri da addu'o'in da za su haddace da kansu na kiyaye kansu da ba da kariya ga kansu, sai su zauna ba za su koyi wannan ba. Sun gwammaci su ɗauki kuɗi maƙudai masu yawa su kai wa wanda zai lalata musu imaninsu, ya raba su da Ubangiji. Ko da ya yi maka abin da aka ci nasara, abin nan ya tafi, cutan nan ta tafi, to kuma ya illata ka a imaninka. Ka yanzu gamsu cewa ka yi addu'a shekara da shekaru ba ta yi ba, a ganin ka cewa addu'a ce ba ta yi ba, ka koma gun wani, shi kuma abin da ya maka ya yi. Kaga kenan wannan abin zai zauna a zuciyarka da ƙurji a zuciyarka dangane da imaninka da dogaranka da Allah, har ya zama cewa kana ji a zuciyarka kamar akwai wani wanda ya fi ƙarfin Ubangiji. Idan Allah bai so abu ba, shi zai sa a yi. Idan Allah ya so abu, shi zai sa a hana. Kada ka bari ka shiga cikin irin wannan abu. In kai haka, Allah zai fushi da kai kuma zai haɗa ku da kai da shi wajen azabtarwa. Kullum ka riƙe ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce abinda Allah faɗa a Ƙur'ani: wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya jarrabe ka, ya shafe ka da wata cuta, to babu mai ɗauke maka ita in ba shi ba. Duk dabarar da za ka yi, babu wanda zai ɗauke maka cutar nan in ba Allah ba. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In kuma ya same ka, ya shafe ka da wani alheri, to dama Allah mai iko ne akan komai, babu abin da zai gagari Allah. Kada ka bari ka tsallake Allah subhanahu wa ta'ala da baiwar da ya baka ta imani, ka rabu da shi ka koma wurin wanda zai halaka ka, ya halaka alaƙarka da Allah, ya mai da kai ka bauta masa maimakon ka bauta wa Allah. Don haka ka nemi sabubba da suka halatta, a nemi maganin asibiti. Maganin asibiti an gina shi ne akan bincike da tabbatar da abu. Ka nemi maganin gargajiya wanda yake shi ma an ɗora shi ne akan bincike, abu kaza na maganin kaza, na'am. Amma ba a zo a ɗauko wani abin da baka gan shi ba, a je a aje ka a gaban wani ya yi tsafe-tsafe, ya yi kulumboto, ya yi tone-tone, ya yi binne-binne, ya ce wannan shine maka maganin abu. Kada ka bari ka sa kanka a wannan layin, za ka halaka imaninka, za ka halaka kyakkyawar alaƙar da take tsakaninka ta bawa da Ubangiji, tsakaninka da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana: tadawau ibadallah, ya ku bayin Allah, ku yi magani, ku yi magani. Ma'ana in cuta ta samu, to ai magani, a je a nemi maganinta. Sannan ya ce: ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu dawa'an. Allah bai saukar da wata cuta ba a duniya sai face ya saukar da maganinta. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Da haka in ka bincika likita bai sani ba, an bincika wani ma bai sani ba, to baya nufin a zauna, ka ci gaba da nema. Wata rana Allah Maɗaukaki zai sa ka samu taufiƙi, a samu wanda ya san maganin wannan cuta. Amma kada ka bari a jefa ka cikin a kai ka wurin boka, wani malami, wani mai kaza, wani mai kaza, wani mai kaza. Wannan hatsari ne ga imaninka, hatsari ne ga alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, zancen a wannan bigiran yana da yawa, amma daga cikin abin da yake wajibi mutum ya kiyaye shine waɗannan masu sihiri, bokaye da 'yan duba, mugunta ce a cike da cikinsu da kwaɗayin abin duniya, duk da cewa abin duniyar baya amfanin musu komai. Suna son duniya, amma ba sa iya jin daɗin hatta duniyar. Kullum a cikin ƙazanta, kullum a cikin hulɗa da ƙazanta da najasa da aljanu, babu zikirin Allah, ba karanta Alƙur'ani, sai wato wulaƙanta ma Alƙur'ani. A ɗauki ayoyin Alƙur'ani a rubuta su da jini, jinin ɗan adam da aka kashe, a ce a yanka wani abu kaza, a yanka kaza, a yanka kaza. Duk wannan saboda wata duniya. Wani ma ba cuta ce ta same shi ba, wani abu yake so na duniya, shi yasa zai je ya irin wannan abun na halaka imaninsa. To yau ba zancen maganar kawai zuwa gun bokayen ba ne, maganar rashin lafiya a matsayinta na ibtila'i shi muke yi, maganar kuma magani a matsayinsa na abin da Allah Maɗaukaki ya umarce mu mu yi, kuma maganin mu neme shi ta hanya mai kyau. Ya uwa, magani iri biyu ne: magani wanda shari'a ta zo da shi da kuma magani wanda tajriba ta gwada shi yana yi. Wanda shari'a ta zo da shi shine ruqya, karatu, a yi karatu akan mamaci Mara lafiya kai, a karanta masa wasu ayoyi na Alƙur'ani, a roƙi Ubangiji Allah ya tafi masa da cutarsa, da wasu addu'o'i da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan shi ake ce ma ruqya shar'iyya. Da kuma abin da ba ruqya shar'iyya ba, shi ma kuma magani ne na shari'a. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani dangane da abin da ya shafi zuma tana maganin kaza, tana maganin kaza, da habbatu sauda tana maganin wannan, ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuma ko Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Waɗannan su ma sabubba ne na shari'a saboda shari'a ta tabbatar. Amma magani kuma gefe na biyu shine wanda aka gwada aka ga yana yi. Duk maganin asibiti ya shiga cikin wannan. An gwada kaza yana maganin ciwon kai, an gwada kaza yana maganin kaza, an gwada kaza yana maganin kaza. To wannan duk ya halatta ka je ka neme shi. Amma maganin da ba a san sababinsa ba, ba bincike aka yi ba, haka kawai, kuma sannan akwai wani abu a cikinsa na shirka da bautar aljanu, wannan ba magani ba ne. Kada ka kai naka zuwa ga irin wannan, kada ka kai kanka zuwa ga irin wannan, domin abin da zai samu mutum na halaka da kuma nisantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka ka bar mu cikin imani, ka bar mu cikin dogaro da kai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kimsa mana tauhidi a cikin zukatanmu. Allah ka ba mu dogaro da kai da haƙuri da jarrabawar da ka jarrabe mu, Allah ka ɗauke mana ita. Allah ka yi mana maganin dukkan abin da ya sha kanmu muka rasa yadda za mu yi da shi. Ya Allah, kar ka jarraba imaninmu a hannun bokaye da 'yan duba da sauransu. Allah ka ba mu haƙuri akan dukkan musibar da ta same mu. Allah ka ba mu ƙarfin tauhidi da za mu jure duk wani bala'i. Allah ka ba mu ƙarfin tawakkalin da za mu koma zuwa gare ka. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka taimaki shugabanninmu akan dukkan abin da yake daidai ne, Allah ka ɗora su a kai. Dukkan abin da yake ba daidai ba ne, Allah ka ɗauke su da kansa. Ya Allah, a cikin fuskokin nan da suke gabana, duk mutumin da yake da wata damuwa a zuciyarsa, Allah ka yi masa maganinta. Ya Allah, ka taimake shi akan biyan buƙatar duk wani abu da yake so ya cin masa na alheri. Dukkan abin da kuma ba na alheri ba ne, Allah ka kaɗe shi daga gare shi. Allah ka ba shi tawfiƙi. Allah kuma ka sa mana albarka a 'ya'yanmu da matanmu. Allah ka tsare su a ko ina suke. Allah kuma ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka haɗa zukatanmu baki ɗaya aljanna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad.